Ok, so jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna muku wasu sababbin hanyoyi ne wanda za ka bi, wato ma'ana ka samu, wato kamar misali kamar in ce OTP, yanda za ka samu OTP mutum an turo mai ta message ɗin shi, za ka karanci wato ma'ana message ɗin shi ta cikin wayarka ta Android. So za ka iya samun duk wani bayanan shi na message wanda za a turo da wani sirrikan shi da ke cikin message ɗin shi. So sannan kuma banda nan za ka iya kai mai budurwa wanda kake zargin budurwarka ko kana ganin za ta iya ma wani ko tana kula wani. So za ka yi amfani da wannan hanyar ko kuma wannan damar da za ka yi abin nan ɗinka, za ka samu duk wasu lambobinta a cikin wayarka, sannan kuma duk wani abin nan message da ta tura, so tana tura message ɗin nan za su yi maka alert cewa lallai fa ta tura saƙon nan. So za ta tura saƙon nan, sannan kuma kai za a faɗa maka, sannan duk za ka gani. Kaga in ya so duk abin da ka so ka niyya, matakin da ka so ka ɗauka sai ka ɗauka, hakan kuma har ga matanka. So insha Allah ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu yi magana akan hakan. Amma kafin nan, idan wannan ne farkon zuwanka a cikin wannan wato ma'ana Mubison TV, wannan Mubison TV channel, so idan farkon zuwanka ne, ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, hakan zai samu tabbatar cewa eh lallai kana tare da mu. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Misali kana amfani da wayarka, misali ga wannan wayar ta gefen ka kamar haka. So mu ɗauka wannan wayar ta farkon nan, wato wannan wayar ita ce wayar da ya kasance ta budurwarka ko kuma ita ce wadda kake so ka samu OTP ɗin a ciki. So in ita ce kake son ka samu OTP ɗin a cikin shi, mu ɗauka, ko kuma ita kake son ka samu wato bayanan da ke cikinta, so na message kenan. Abin da zaka fara yi farko, zaka fara zuwa Play Store kamar haka. So idan ka shiga Play Store kai ga kai kenan, so za ka ɗauko nan gwarin a wayar da ta kasance wayar budurwarka ko kuma wayar da kake son ka samu abu nan ɗin. So babban abin da za ka yi, za ka shiga wato ka ɗauko mata wato Messenger, wannan wato Messenger abu nan ɗin. So akwai wayoyin da ke zuwa da shi kamar Tecno ɗin nan, irin Spark abu nan, Spark 7, Spark, irin da Tecno ɗin da su Infinix ɗin nan. So duk suna zuwa da shi wa'annan wannan kalar file manager. So ba wani ba ne, kun gan shi nan gwarin. So yawanci za ka ga duk suna zuwa da shi wa'annan abubuwan. So wannan file manager yana da mugun protector kuma, domin yana a bayyana wasu abin da ya kasance ba a message ma bai ba da dama su buɗe ba a abun nan ɗin shi. So wannan yana ba da dama domin yana da access da wato ma'ana Google. So da farko bayan ka ɗauko shi, za ka zo ka buɗe shi kamar haka ɗinka. So bayan ka buɗe shi kamar haka, za ku ga ga nan ya buɗe min bayanai na, za ku ga gasu nan kamar haka. So bayan ka ga bayanai sun buɗe maka kamar haka, sun riga sun buɗe. Okay, so yanzu misali sai ya kasance ina son kamar ga wani abu na nan, mu ɗauka kamar wannan, za mu ga me za mu ci a nan ciki. So bari mu gani a duba wani abu. So mu ɗauka kamar ga yana an turo two verification password ɗin nan. So kun gan shi, ga yana two verification password. So misali kamar wannan abu na ɗin, kana so ka san shi a cikin waya ko kana so ka gan shi ko nan take ana turo mai shi, kana so ka saurin loga. So wannan abun yana da mugun haɗari sosai da sosai, sannan kuma wallahi risk ne ba ƙarami ba, domin kusan in ce wannan abun ba ƙaramin wannan ba ne ba, a ta abun nan ba ne ba, targeting ne akan irin dangane da duniyar web, ko in ce abun nan web hack. So abin da za ka yi yanzu bayan ka abun nan ɗin shi ka buɗe ta kamar haka. So misali yanzu wannan waya ta ce, wannan ita ce wayar da ta kasance ta ɗin ce. So ina so zan yi amfani da ita. Abin da zan fara yi yanzu, zan shiga Chrome browser ɗita kamar haka. So bayan na shiga Chrome browser haka, so zan danna abu ɗaya, sai in na danna kamar haka zan sa wannan web messenger. So ga can ma ya bayyana mun, za mu gani. So kun gani ga yana web messages. So web messages zan shige shi kamar haka. Bayan na shige shi kamar haka, za ku ga ya buɗe mun fuska kamar haka. So za mu yi amfani da na farkon nan, za mu yi amfani da shi haka. Bayan mun buɗe shi, abin da za ka fara gani yanzu haka bayan ya buɗe, za ka ga nan ya ba mu wasu QR QR nan guraren. So wayannan QR ɗin da kake gani ba ƙaramin QR ba ne masu muhimmanci. So in ka ga dama Za ka iya yin wannan ka maida shi allow ɗin nan domin ka yi amfani da shi ya kasance remember this computer, ya sa shi a cikin wato ma'ana duk wani abin da ya kasance na abin ɗin kai computer. So misali yanzu gashi dai QR ɗin gashi ina gani a nan. So babban abin da zaka fara yi yanzu a nan ciki, za mu fara shiga nan haka, za mu ɗauki abin nan kamar haka. So za mu ɗauki abin ɗin kamar yanzu haka, za mu shiga cikin nan gwarin a cikin wannan wayar ta, za mu danna wannan yan tap tap ɗin guda uku. So za mu sa bayan mun buɗe shi yan tap tap ɗin guda uku, za ku ga gasu nan sun buɗe mana direct kamar haka. So bayan sun buɗe mana direct haka, za ku ga an sa device repairing. So device repairing, so bayan mun yi haka za ku ga wato ma'ana wata waya nan guraren. So nan wata waya ce da aka yi hakan da ita. Duk wani message da za a tura, ma'ana akwai wata target ɗin wata waya kenan a ciki a nan guraren. So yanda zaka bi ka gane kai ma kenan an yi ma hakan, amma ga wanda bai sani ba zai iya amfani da nan ya gaza ganewa. Sannan nan ɗin ma zaka iya zuwa ka cire shi. Bayan ka cire shi duk wani ba matsala ba ne, duk za a yi abin nan ɗinka. So yanzu abin da zaka fara yi a ciki, zaka fara wato danna QR ɗin nan scanner. So bayan ka danna QR scanner haka zai buɗe maka kamar haka. So zaka yi abin nan haka. So zaka yi pasting kamar haka. So kun ga ya tafi direct, ya riga ya abu nan. In ka lura a can za ku ga can ya wuce ya buɗe mana. So duk wani abu da ya kasance nan gwarin za ku ga duk ga nan gwarin close tab suna ba mu umarnin gwarin member on this computer. So in mun ga dama mu danna yes nan, mun ga dama mu danna no. So abin da za mu fara yanzu, za ku ga ga nan bayanan shi sun fara bayyanuwa a cikin wayata. Misali mu ɗauka wannan message ɗin na farko, kun ga ga nan ya bayyanu. So sai mu ɗauki abin ɗin na biyu, misali ga na biyu nan kuna gani shi ma ga nan. So misali yanzu mu taho wurin OTP ɗinmu da muka ce. So a ciki okay, so kun ga ga nan Facebook wa nan gashi nan Facebook use verification. To okay, so yanzu zaka ga gashi nan ya bayyana a nan ciki ma, za ku ga ga nan. So 88836601. So ku ga ga nan yanzu duk wata waya da mutum zai yi a ciki, za ku ga nan a ciki lafiya lau za yi abun nan, a duk wani sako da zai tura. So kaka ce abin ya tsaya ga nan ma, har zuwa message. Idan kana so ka tura wa wani message din yanzu, misali wai budurwarka ce kai ma wannan abin, sai kasance wayar tatan kana so ka tura sako a matsayin ita ce ko kana zargin wani. So babban abin da zaka fara yi, zaka fara danna nan chat ɗin nan. So zaka yi choosing number. Abin da ke faruwa nan, nambobin da suke cikin wannan din a cikin wannan waya wadda kuke gani wannan. So wayar da kasance kamar ta budurwarka ce a ciki, ko kuma in ce wadda zaka samu OTP a cikinta. So a nan ciki duk wani sako, duk nambobin da ke cikin a cikin waya za su bayyana ne a cikin wannan waya ɗaya. Za su bayyana. Yanzu nan kuka lura lambobi ne da dama wanda suke a cikin wannan wayan ne normal duk suke ciki. So in kuka jaraba da kanku duk za ku ga haka. So yanzu misali zan je in tura wani sako, zan zo yanzu direct in tura shi direct kawai sako ina so ya tafi. Za ku ga na danna start chat. So zan yi ma wani abin nan chat haka. So yanzu duk abin da zan rubuta mai, da zan rubuta wani abu misali haka, in danna sending haka. So kaga zai tafi sending. To idan ba kuɗi a nan za su nuna mun ba kuɗi. So okay, so kuma kun gani za su nuna ga can ba kuɗi. Sakamakon me? Nan kuma na ƙoƙarin tura kuma ba kuɗi na suka ja ba, kuɗin shi za su ja can. So duk wani abu da ka sani a nan gwarin yanzu misali ga yanan ina son in yi wani abu misali ko ina so in duba lambobin da aka goge. To duk nan guraren zan iya, ko lambobin da aka sa a cikin nan. So duk a nan zan iya ganin cewa in ma tana ɓoye min wani abu a ciki ko suna ɓoye min wani abu a ciki, duk zan iya gani a nan ciki ta hanyar bi wannan wato ma'ana abu nan ɗin. So nan guraren yanzu misali bayan na yi hakan, za ku ga gashi nan komi sun bayyana min a ciki. So yanzu misali idan ka tashi yanzu za ka iya barin ta can su fita lafiya lau, su je su yi ta aikin su, su yi ta komi da abin da za su yi. So duk wani abu da ta je ta yi, amma da za a turo saƙo yanzu a cikin waccan waya sai ta zo maka a nan ɗin ma. Saƙon zai shigo a nan kuma zai shigo a nan cikin wannan waya. Bayan ya shigo a cikin wannan waya ɗaya ta farkon, ita ma zai shigo a ta biyun. So duk wa'innan saƙoƙunan da duk za a tura tsakankanin cikin wannan za a sha, ko wani zai turo maka ko kamfani zai turo maka. So duk za a iya turo maka shi, sannan a nan za ka iya ganin shi kuma lafiya lau zai accessing, kuma komai real ne na asali. Kawai mai wuya shine ka samu wayan mutum a ciki. So idan ka samu kawai kana yin wannan abin lafiya lau. Yanzu mutum ma an yi wani application wanda wannan ɗin ma zai iya hiding ɗin shi. So yanzu wannan ɗin ma da za ka bi ta nan ciki, ni ka ga a cikin da yake Samsung ce akwai yanda zan bi in yi hiding da application ɗin normal. So da akwai hanyoyin da ake bi, su ma wayoyi yanzu sauran an yi wani ci gaban da ake ɓoye su a ciki. Lafiya lau za ka ga dama ka ɓoye su ta yadda duk ba ma za a gan su ba, ballantana ba za a gan shi, ballantana a ce wani abu. Sannan kuma misali ka ga dama ka bar shi a hakan. So yanzu ka ga dama ka je ka cire wannan a ciki. Idan ka cire shi ka je ka dawo da wannan a cikin abun. Ok, so yanzu idan ka dawo da shi, so za ka dawo da shi, za ka ga shi kuma ya abun nan. Za mu maido shi, za ka ga da ka dama ka juya shi haka.
So da kai hakan shikenan, ka ga nan ya zo mai anan, daga nan zai riƙa amfani da shi, zai ga ya canza haka. Za ka iya nuna mai da fuskan da yayi wannan. Amma fa gaskiyar magana wannan abu for educational purpose ne, ba wai an yi shi ba ne domin wani ya cutar da wani ko a samu bayanan wani a ciki. So mun yi shi ne kawai domin ilmantarwa ga wanda bai sani, sannan kuma hanyoyin da za ka kare kanka. So muna nan dangane da hackers, su ma muna nan za mu fara muku series akan hanyoyin da za ku bi daga cikin, wato ma'ana ku fara kare kanku daga hackers. Duk wani hackers da ka sani na duniya, so akwai yadda za ka bi ka kare kanka daga gare shi. So za mu yi amfani da wannan damar mu yi muku, wato ma'ana yadda za ku yi abu nan, za ku kare kanku a ciki. Muna mai godiya da kasancewa da kuka yi da Movie TV. Sai dai in mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ok, so mun gode. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like. Ok, so mun gode.